Wasu bayanai dangane da mafarkin walƙiya. Walƙiya a cikin bacci. To ga wasu bayanai guda bakwai dangane da ita mafarkin walƙiya a cikin wannan bidiyo. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ita walƙiya ita kaɗai a bacci kai mafarkinta, to tana yin bushara a bisa samun shiriya bayan ɓata. Wato mutum ta yiwu yana yin wasu abubuwa na laifuffuka wanda shi kansa suna damunsa, ko kuma shi kansa ya san ya sauka a layi, ba akan tafarki dai madaidaici yake ba. Sakamakon wani abu daga cikin rukunai na addini sun taɓu ko basa gudana yanda ya kamata, amma abin yana damun shi, kuma ta yiwu iyaye suna mishi addu'a ko ƴan uwa ko shi kansa ma, to sai yayi mafarkin walƙiya tana walƙawa a sama ita kaɗai. To wannan insha Allah Tabaraka wa ta'ala Allah zai gwada masa hanya, zai bi ta ta shiriya kenan, ya bar hanyar ɓata. Idan ma kece kike da ɗa yake wato wannan ɗabi'a, to shima Allah zai gwada mishi hanya. In kika yi wannan mafarki, Allah zai gwada mishi hanya ya ga hanya madaidaiciya insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Ai mana afuwa, haske ya ɗan taɓu na lantarki. Bari mu saka su. Ai mana afuwa. Sannan abu na biyu, walƙiya takan yi nuni a bisa wato tonon siriri. Wato wani abu da ake ɓoyewa ko wani labari ko wani zance da ake ɓoyewa, to takan yi nuni abin zai tonu ko zai bayyanu. Saboda haka idan ana rurrufe wani abu ana ta rufa-rufa, to in ana mafarkin walƙiya fa, to ba fa haka kawai ba, ana sanar da kai cewa abun nan da kake ta rufa-rufa fa zai bayyana fa. Ka bari idan abun da ba mai kyau ba ne, to ka bari, in ba haka ba zai tonu. Sannan walƙiya takan yi bishara da gabatowar wani wanda yake baya nan. Wanda baya nan, ya ɗau lokaci baya nan, kuma ana so ya dawo, ɗa ne yayi tafiya wani gari ya je ya zauna, ana ta addu'a ya dawo yaƙi ya dawo. To in ana mafarkin walƙiya ko aka yi mafarkin walƙiya, to addu'a ta amsu, zai dawo insha Allahu. Sannan kuma walƙiya takan yi nuni a bisa sabunta arziki, wato arziki zai sabunta, ma'ana zai ƙara haɓaka. Sannan kuma walƙiya takan yi nuni a bisa taimakon wanda ya shiga cikin tsananin buƙata, duk tana nunawa. Me yasa aka fi mata wannan fassarar? Saboda alaƙanta da ruwan sama. Ruwan sama arziki ne in ya sauka, kuma ita tana daga cikin biza, wato tana daga cikin alamomi da suke nuni a bisa saukar ruwan sama. Sannan kuma shi saukar ruwan sama ai taimako ne ga masu buƙatan shan ruwa, ga masu buƙatan shuka da shauransu. To shine aka mata wannan fassarar. Sannan walƙiya takan yi nuni a bisa caccanjawar yanayi daga tsanani zuwa wato kuɓuta daga cikin tsanani ɗin, ko kuma daga kuɓuta daga tsananin, ma'ana yanayi mai kyau zuwa mara kyau, ko kuma daga mara kyau zuwa mai kyau. Duka takan yi bishara, ya danganta. Idan a yanayin mai kyau kake ganin walƙiya, to nan gargaɗi ne, kai maza maza kai addu'a. Idan ko kana cikin ƙunci kana ta addu'a sai kake ganin walƙiya, to kai kuma nan alheri ne mafarkin, sai kai ta bishara kana godewa Allah. Sannan walƙiya takan yi nuni a bisa jin tsoron sarki. Jin tsoron sarki. Sannan ita walƙiya a yi ta ba tare da ruwan sama ba. To idan wani alƙawari ne aka maka, kake ta fafutuka a kai, kake ta fafutuka, sai kai mafarkin walƙiya ba ruwan sama, to gaskiya wannan alƙawarin Allah masani, amma da wahala a cika sa maka shi. Saboda harama Allah yake sanar da kai ka bar wannan, ka lalubi wani ɓangaren kuma. Eh, Allah ya datar da mu. Ma'assalam.